Maganin jifa kai tsaye ko kuma wata cutar da aka kasa gane kanta a jikin marar lafiya. Wannan zamani da muka shigo ya zama zamani na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abu ne wanda ya zama na musiba, sai ka ga mutum babu abin da ka masa, babu ruwanka da shi, zuciyarka clean, ba ruwanka da kowa, amma su kuma mutane sun saka maka ido, damuwarka sun mai da ita damuwarsu. A'udhu billah. To hakan ya saka ba mutane ba su da aiki, jifa, asiri, menene, maita, aikin kenan, uyun, hasad. Allah ya kiyaye mu. Wannan laƙani da zan bayar, zan bayar da shi fi sabilillah. Duk wanda yake tunanin ko akwai jifa a jikinsa ko sihiri ko wani cuta da aka kasa gane kansa, don girman Allah ka jarraba wannan laƙani da zan yi bayani, da ka ga ikon Allah subhanahu wata'ala. Kuma billahi azimu, mutum in jifan ka yake yi, na rantse da girman Allah bai isa ya jefe ka sau uku ba, wallahi tallahi sai ya halaka. Allah zai mai da wannan jifan jikinsa kuma wallahi sai ya halaka, domin babu abin da kai masa. Ko kuma kiyayya, makiya sun sa ka a gaba, don girman Allah ka jarraba wannan. Kai ko mutum ne bai da lafiya ya kasa gane me yake damunsa, don girman manzon Allah ka kwatanta yin wannan abun, za ka ga abin al'ajabi. Wannan abun da zan faɗa abubuwa ne guda uku kacal. Na farko guda biyun gasu, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. A je wurin masu sai da irin magungunan nan ko 'yan ganye haka, ka ce a baka ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Sai kuma farfatsin ƙira, irin wannan makera, in ka je makera ƙarfe wanda ake sakawa a wuta in yayi ja, ai ana dukan ƙarfe wani taratsin wuta yana tashi, to wannan taratsin da ya sauka ƙasa, in ka je makera ka ce su baka farfatsin ƙira, to shi wannan farfatsin ƙiran da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya shi zaka haɗa adadi ɗaya a dake su. In an dake, don girman Allah, abu na uku, nemi ruwa mai tsafta, ka zuba wannan farfatsin kiran a ciki da ka daka da ƙaiƙayi koma kan mashekiya ya jiku. Dan Allah ka dinga sha kana wanka, ko kuma ka dinga sha kaɗai, ko ka dinga wanka kaɗai, ko kuma ka haɗa biyu. Ka dinga sha kana wanka. Na baka kwana uku, in mutum jifan ka yake yi, na rantse da Allah, Allah sai ya nuna maka wanda yake jifan nan naka, kuma sai ka ga yadda Allah zai saka ma cikin gaggawa. Saboda haka kai wanda ake jifanka ya haƙuri karkarama, wanda ake maka sihiri ya haƙuri karkarama, wanda ake maka hasada ya haƙuri karkarama, wanda ake sa maka ido uyun ya haƙuri karkarama, wanda ake jifanka da kambun baka ko kambun ido karkarama. Don girman Allah kwatanta wannan laƙani da na bayar fi sabilillah, da izinin Allah subhanahu wata'ala zaka ga yadda Allah zai ɗauka ma revenge, quickly revenge, gaggawa, cikin gaggawa Allah zai ɗauka maka fansa, kuma Allah ya nuna maka ya rama ma. Billahi azimu, duk mutumin da yake jifanka, in kai na yin wannan sha da wanka, sha da wanka, sha da wanka na wannan kaikai ko ma kan mashekiya da farfatsin kira, ka zuba a ruwa kana sha kana wanka, wallahi bai isa ya jefe ka sau uku ba, na rantse da girman Allah sai ya halaka, domin jifan cikin gaggawa dai koma kansa. Bani mantawa akwai wani bawan Allah wanda ya taba zuwa wurina neman ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Sai na ce ma bawan Allah nan, me za ka yi da ƙaiƙayi koma kan mashekiya? Sai ya ce wani mutumi ne ya ce ya nemo, zai gaya mishi wata aya da zai yi addu'a a ciki ya tofa ko kuma ya rubuta, zai gaya mar yadda zai yi da shi. Sai na ce masa to mutumin shi yana ina? Ya ce baya kusa. Sai na ce to nemi farfasin kira ka haɗa da wannan ka daka kana sha kana wanka. Ba maganan makiya ba ne da jifa? Ya ce ina ce ka je ka gwada. Na rantse da girman Allah, bawan Allah nan da ya jarraba yadda na gaya masa ɗin nan, sai ya zo yake bani labari ya yi mafarki. Allahu akbar, ɗan uwansa sai ya mafarki ya zo ya cikume shi da kokuwa, suka dinga faɗa, sai da ya yi masa duka, daga ƙarshe sai ɗan uwan ya riƙe shi, ya ce a mafarkin sai kama hannun ya ɓalla. A'a, aka yi haka bayan kwana uku shi ya mamanta. Sai aka zo sai aka yi da a ɗaura aure a ƙofar gidansu. To duka iyalansu sun taru, 'yan gidansu. Kawai da ya zo sai ya ga wannan ɗan uwan nasa ana ta gaishe shi bai da lafiya.
Kowa ya je gaishe. Sai aka ce baka san wani bai da lafiya ba ne? Ce ai ban sani ba, gashi can. Sai ya tashi ya je zai gaishe shi, sai ya miƙa mar hannu. Yake bani labari ya ce wallahi dan uwan nan nasa sai ya ce wane bar hannun nan kawai, bar gaisuwan nan. Da ya kalli hannun sai ya ga hannunsa kaman ya kare, hannun ya kumbura. Bayan ya bar gun sai ya tunani, a ai yayi mafarki da shi kuma wannan hannun ya kama ya balla a mafarkin. Kai daga ƙarshe sai shi wannan mutumin da Allah ya nuna masa a mafarkin sai ya daina yi wa wannan bawan Allah magana kwata-kwata. Ya kasa ganewa, sai ya tuna ai yayi mafarki da shi, gashi gashi ga abin da ya faru, shi yasa ya daina mar magana. Kai daga ƙarshe ya zo ya ƙara kokuwa da shi cikin mafarki. Sai shi kuma a mafarkin Allah ya nuna masa ya ɗauki wani sanda ya buge kansa, kawai sai ya mutu. A'a, bayan kwanaki kaman sati 2 kawai sai gashi wannan bawan Allah an ce kansa ya yi ciwo, yana ta ciwo, ya kumbura, ya mutu. Kaga a garin jifan wani da yake yi da hasada ma wani, Allah ya ɗauki wannan asirin da yake yi ma wannan ɗan uwan nashi ya mayar mishi kansa. To saboda haka duk wanda ake jifansa don Allah ya jarraba wannan lallakani, in Allah yadda Allah ne yake yi ba maganin ba, ba kuma mutum ba, don Allah ka jarraba da haka ga yadda Allah yake kara bawansa. In aka yi niyyar cutar da bawan Allah ya mai da cutarwan makan wannan bawan Allah. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wannan sako yana zuwa muku daga Abdurrashid Adamu Ahmad dan Baiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan matsaloli na rayuwa ko cututtuka, ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050, 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.